La ilaha illallah.
Cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah tajawaza li ummati, Allah ya yi afuwa, ya yi rangwame, ya yi jin kai a cikin al'umma ta yi wa al'umma ta rangwame kuma yi musu afuwa, kuma ya zai ji kansu akan wannan abu. Menene wannan abu da Allah ya mana afuwa? Ma haddasa biya anfusum, abubuwan da zukatansu suke gaya musu na kafirci, abubuwan da zukatansu suke gaya musu na bijirewa Ubangiji, abubuwan da zukatansu suke gaya musu na zagin Allah da zagin manzon Allah da dukkan wani abu da yake ya fita daga ka'idan musulunci. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza li ummati ma haddasa bi anfusihim, lalle Allah ya yi wa al'umma taron gwame, yi musu afuwa, ba zai kama su ba da duk abin da zukatansu suka faɗa musu. Ma haddasa bihi anfusuhum, abin da zukatansu suka gaya musu, ma lam tatakallam aw taf'al aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar abin da zukatan nasu suka gaya musu harasansu ba su faɗa ba, ko kuma gaɓoɓinsu sun aikata wannan abin da zukatansu suka faɗa musu. Ma'ana mutum yana zaune babu wanda zuciyarsa ba ta gaya masa kafirci, kowaye a duniya zuciyarsa tana gaya masa kafirci, yi kaza to ai kaza to kaza ma ai kaza to ai kaza ma. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi ingantacce cewa duk wanda zuciyarsa ta gaya masa kafirci akan to Allah ma, Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya yi bishiyu, ya yi tsirrai, ya yi wannan, ya yi kaza, ya yi kaza, to wai shi Allahn waye shi ne? Zukata suna gaya wa mutane waɗannan abubuwan, sai mutum ya tafi tunani, to shi Allahn ya yake, to shi Allahn waye yi shi? Sai Annabi ya ce duk wanda zuciyarsa take gaya masa haka to ya maza ya ce huwallahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'ana Allah shi kaɗai ne, ba sai ka ce kul ɗin ba, huwallahu ahadun, Allah nan shi kaɗai ne, Allahu as-samadu, kuma shi Allah ne as-samad, wanda kowa da shi ya jingina, kowa taimakonsa yake nema, kowa musulmi da arni, mai mulki da mara mulki, talaka da mai shi, kowa baƙar fata da farar fata, kowa a wajensa ya dogara, a wajensa yake neman ci, yake neman sha, yake neman lafiya, yake neman ƴaƴa, yake neman dukiya, yake neman jari, kowa da Allah ya dogara. Allahu as-samad, kowa da shi ya jingina. Lam yalid, shi ba a haife shi ba, walam shi bai haifa ba, walam yulad, kuma shi ba a haife shi ba, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan tauhidi kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana wannan a cikin hadisi, yace duk wanda zuciyarsa ta gaya masa wani abu, take gaya masa wani abu na kafirci, na tambayoyi dangane da Allah, na tambayoyi dangane da addinin Allah, na tambayoyi kaza kaza, to shi kaza kaza kaza, mutum in ya zauna ma sai kaga mutum ya zama ƙaramin mahaukaci, zuciyarsa tana ta masa tambayoyin da babu amsa. To mutum ya faɗi wannan. A wani hadisin Annabi ya ce mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya nemi tsarin Allah daga shaitan wanda yake abin jefewa, domin duka sharrin shaitan ne. To duka wannan albishir ne da muke yi wa kanmu cewa Allah ya ce zai tambayi abin da zukata suka ƙudirce. To a wannan episode ɗin, wannan albishir da muke da shi shine duk abin da zuciya ta ƙudirce, Allah ya yi mana rangwamensa. Allah muna godiya da kai mu a cikin al'ummar wannan annabi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zuciya ta ƙudirce, in dai ba baki ne ya faɗa abin da zuciya ta ƙudirce ba ya bayyana, ko kuma gaba ta aikata abin a aikace, to Allah ba zai kama bawa da shi ba. Wannan yana daga cikin albishir da za mu yi wa kanmu a wannan hadisi, mu gode wa Allah da ni'ima da ya mana, domin Allah ya mana rangwame, ya mana afuwar abubuwa da yawa, domin me bai yayi mu baya so ya kona mu, yayi mu yana so mu shiga aljanna, yayi mu yana so daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah muna godiya bisa wannan ni'ima da baiwa da kai mana. Wassalamu alaikum.
Muhammad